A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Bauchi ta sake tura wasu matasan jihar karo na huɗu zuwa horon aikin gona a Abuja. Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi ta sanar da shirinta na ƙaddamar da sabbin karatu. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU, ECOWAS da Tarayyar Turai EU sun sake jaddada goyon bayansu ga ikon mulkin Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin labaran dare na yau Litinin 10 ga watan 11 shekara ta 2025. Kanun labaran kenan kuka saurara, yanzu sai a gyara zama don jin cikakkun su tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad. Gwamnatin jihar Bauchi ta sake tura matasan jihar karo na huɗu zuwa ga gonar CSS Farms da ke Abuja domin samun horarwa a fannin noma da kasuwanci. Wannan shiri na daga cikin manufofin gwamnatin jihar na ƙarfafa matasa wajen koyon sana'ar noma da inganta dogaro da kai. Kwamishinan noma na jihar Bauchi, Dr. Ilyasu Aliyu Gital, ya ja hankalin matasan da su nuna jajircewa da kulawa a lokacin horarwar, yana jaddada cewa wannan dama ce ta musamman domin amfaninsu da kuma ci gaban jihar baki ɗaya. Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Bauchi bisa wannan namijin ƙoƙari na tallafawa matasa da samar musu da ilimi da zai taimaka wajen bunƙasa harkar noma da tattalin arzikin jihar.
Saboda haka ku ɗauki wannan karatu da muhimmanci, kamar yadda na sha faɗa mutane, zan je maimaita muku a can, ba karatu ne wadda in ka je ka zo dole ka yi amfani wa kanka kai ɗaya ba. Mun fi son ma a ka yi wa kankan, al'umma su more ka. Don duk wadda al'umma ba sa moransa ya girga kansa cikin matattu. Amma in dai an more ka, ko ka mutu kana da rai, za a yi ta ce wani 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 wani, duk lokacin da aka tuna ka za a maka addu'a. So ka je ka koyi wannan da niyan za ka haɓaka kanka, ka haɓaka wadda kake zaune da shi. So in kun je a yi karatu, akwai lokacin wasanni za a fita a yi wasa, lokacin ibada za a yi ibada, lokacin zuwa practical ma duk za ku yi. Kowa dai je koyi abin da ya ga ya fi masa. Za ku yi na general tukuna, kowa ya koma inda zai dan ɗauki abin da ya ga ya fi sha'awa. Saboda haka a ji a yi wannan koyo cikin lumana, Allah ya sa a tafi lafiya a dawo lafiya. Zan same ku a can gobe, kuma lokacin da za ku yi graduating, Allah ya ba mu aron rai, za mu je kuma a yi graduating. Kuma ko kun yi sa'a ma, ina jin gwamna ne zai je graduation ɗin ku. Don shi ya tabbatar min mai gonan cewa gwamna ya ce ai ba yadda za a gama wannan gaba ɗaya bai je ba.
Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi ta sanar da ƙaddamar da sabbin shirye-shiryen karatu 16 na digiri da na gaba da digiri wato PhD da haɗin gwiwa da Jami'ar Tarayya da ke Kashere. Shugaban kwalejin Dr. Hashim Sabo Bello, wanda mataimakiyarsa Hajiya Alawiya Musa Mahe ta wakilta, ya bayyana hakan a lokacin da tawagar tantancewa daga Jami'ar Kashere ta kai ziyarar duba shirye-shiryen kwalejin don fara aiwatar da sabbin shirye-shiryen na karatun. Kwalejin ta ce tana da cikakken shiri tare da goyon bayan gwamnatin jihar wajen samar da gine-gine, kayan aiki na zamani da horar da ma'aikatanta domin tabbatar da nasarar shirin. Sabbin shirye-shiryen digirin sun haɗa da fannoni kamar haka: sadarwa, tattalin arziki, ci gaba, gudanar da kasuwanci, gudanar da jama'a, lissafi, kimiyyar kwamfuta, kimiyyar sinadarai da kimiyyar halittu. Haka kuma akwai shirye-shiryen digiri da na gaba da digiri wato PhD da suka shafi ilimin lissafi da kuɗi, gudanar da kasuwanci, gudanar da jama'a, kwamfuta, sinadaran halittu da sauransu. Wannan shiri na haɗin gwiwa dai zai baiwa ɗaliban dama da suka kammala kwaleji damar ci gaba da karatunsu zuwa matakin digiri da PhD cikin ingantaccen tsari tare da samun shaida daga Jami'ar Tarayya ta Kashere. Ƙungiyar Dattawan ƙasa mai suna National Patriotic Elders for Peace and Harmony of Nigeria a Turanci Ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta gurfanar da 'yan ƙasar da suka kai rahoton zargin kisan Kiristoci ga Amurka da laifin cin amanar ƙasa. Shugaban ƙungiyar Dr. Bature Abdulaziz ya bayyana cewa abinda waɗannan mutane suka aikata ba komai bane face laifi na cin amanar ƙasa, kuma ya dace da gurfanar da su a kotu. A nan kuwa za ku ji cewa ƙungiyar Tarayyar Afirka AU, ECOWAS da Tarayyar Turai EU sun sake jaddada goyon bayansu ga ikon mallakar Najeriya, inda suka karyata zargin Amurka na cewa ana zaluntar addinai a cikin ƙasar. AU ta bayyana cewa Najeriya na da cikakken ikon gudanar da al'amuranta bisa tsarin mulkinta da kuma yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa da take bi. Tarayyar Turai ta nuna haɗin kai da Najeriya tare da goyon bayan gwamnatinta, inda ta ce rikice-rikicen da yake faruwa a yankin na shafar kowa da kowa ba tare da bambancin addini ba. To masu kallon mu, da wannan ma muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin nan ga bitan wanda suka yi kanu. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin jihar Bauchi ta sake tura wasu matasan jihar karo na huɗu zuwa horon aikin gona a Abuja. Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi ta sanar da shirinta na ƙaddamar da sabbin karatu. Daga ƙarshe kun ji cewa ƙungiyar Tarayyar Afirka AU, ECOWAS da Tarayyar Turai EU sun sake jaddada goyon bayansu ga ikon mulkin Najeriya. A madadin abokan aiki, sai ni Abubakar Muhammad da na shirya na karanta nake cewa a huta lafiya.